So ranka daɗe, masu karatu da saurare za su so su ji sunanka da matsayinka a wannan jiha ta Kaduna.
To, jama'a, assalamu alaikum. Sunana Ismail Yakubu, wanda aka fi sani da Ismail Kafinta Basawa. Kuma ni ina aiki wanda ya shafi na building engineering, kuma to alhamdulillahi, daidai gwargwado ba mu da abin da za mu ce ma Allah sai dai godiya.
So ranka daɗe, yau ake buki na ranar demokuraɗiyya a duniya gaba ɗaya. A matsayinka na matashi kuma gogaggen ɗan siyasa, me za ka ce wa al'umma kun ƙaru da shi a mazaɓarka ko kuma a jiharka a matsayinka na ɗan ƙasa?
To, alhamdulillah, duk da mutane sun san halin da ƙasarmu take ciki, kuma dukkanin abin da mutanenmu suke samu domin su amfana na dimokuraɗiyya, an samu 'yan matsaloli lura da rashin tsaro da muka fuskanci kanmu a ciki. Kuma wannan rashin tsaron da muka fuskanci kanmu ciki ya dakatar da wasu matsaloli a ƙasarmu baki ɗaya, saboda mutane ba su cikin kwanciyar hankali lura da abin da ya shafi kasuwancinsu da mu'amalansu na yau da kullum. So amma duk da haka gwamnati ta yi iyakan bakin ƙoƙarinta, ko kuma mu ce tana iyakan bakin ƙoƙarinta akan abin da ya shafi tsaro. To, mu dai farko addu'an da muke taya gwamnati, Ubangiji Allah ya ci gaba da taimaka mata ta fannin tsaro. Ɓangaren dimokuraɗiyya kuma, gaskiya mun zaɓi waƴanda muka zaɓa a baya, wasunsu daga ciki suna da son rai, wasu kuma daga ciki ba su da son rai. Amma abin da muka fi samu a yankina na ƙaramar hukumar Sabon Gari da kuma Basawa constituency, so ɓangaren da muka fi mun samu ci gaba kamar ta.